Duk macen da take da ciki ta kalli wannan bidiyon. Sa'annan idan ka san ko kin san wata wacce take da ciki, sai ki tura mata wannan bidiyon ta kalla, zai matuƙar taimaka musu. Ga alamomin da idan kika gani lokacin da kike da ciki, sai ki falfala da gudu ki je asibiti ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na farko shine ciwon kai. Idan kika zo ana zaune ƙalau kika fara samun ciwon kai mai tsanani, sai ki sauri da gudu ki je asibiti domin a duba ki. Zai iya zama warning sign ko kuma alama na wani babban matsalan da ke shirin faruwa. Abu na biyu, idan kika samu kina gani dishi-dishi, abu yana miki garaya-garaya, ba ki gani da kyau, shi ma da gudu ki je asibiti ba tare da ɓata lokaci ba. Abu na uku, idan aka samu kina ganin jini, sai ki falfala da gudu ki je asibiti. Duk yanda jini yake ya fito miki lokacin da kike da ciki, ki je asibiti domin a gano me dalilin fitar wannan jinin, ta ina yake fitowa, me za a yi miki, ya za a yi. Kar ki zauna gida, da kin ga jini ki je asibiti ba ɓata lokaci. Abu na huɗu, idan aka zo kika daina jin motsin baby, baby ya saba yana kicking ɗinki, ya tada ke daga bacci, wannan yayi wannan, yana ta wasan ball a cikinki. Sai aka zo kika ji shi muƙus, ya daina motsi, ba labari, shiru, komai kika yi shiru, ba motsi. To ki garzaya ki je asibiti domin a gano me ya faru da baby, me yasa baby ya daina wasa, menene yake damun baby, a gano menene da wuri a yi abin da ya dace. Daga ƙarshe dai zan ce duk abin da kika gani wanda baki saba gani ba, wanda ba haka normal abubuwan ki suke tafiya ba, kika ga wani canji, sai ki je domin a gano menene. Gwanda ki je a ce ba komai ba ne da ki zauna ya zama wani abu ne kuma a zo a samu matsala. To sai ki je asibiti a duba ki, kaza nake ji, kaza nake ji, a duba, a ba matsala ba ne, za ki iya tafiya gida, a matsala ne, ga abin da za a yi, shikenan. Sa'annan kamar yadda na gaya muku, idan ka san ko kin san wata wacce take da ciki, ku tura musu wannan bidiyon domin zai taimaka musu kuma zai taimaka ma babyn da yake cikin su. Allah ya sa mu dace.